Sai kuka buge wai da neman tafsirin kalma. Ina wannan kalmar take a Bukhari? Kai ka ce Bukharin nan Bahaushe ne. Bukharin nan fa, tare da cewa ba Balarabe bane, ba ajami ne, amma fa littafin nan da ya tattara hadisan nan, sunnonin na ma'aiki, masu kyan da maras kyan, da fa Larabci ne, da fa Larabci ne. Amma sai gashi wai kuna neman a gaya muku kalmar ce baka gane ba. Tafi Bukhari 5120 daidai, ka koma dan ka ji Anas yana ba da labarin ga yarsa. Ka koma ka je yana ba da labarin. Sabitul Bunana ta kuntu inda Anas wa indahu ibnatul lahu, ina wajen Anas a wurin da yarsa. Qala Anas ya shiga ba mu labari ce ja'at imra'atun ila, wata mata wata rana ta zo wajen Annabi, ta aridu alayna, tana bijirar da ta'aridu din. Me ta'aridu din? Ku a yau kun ɗauki abin da wasa, to ku koma can karnonin can, alqurunul ula din. Yar Anas ga ta tana musawa babanta, ma'ana tana nuna wannan abu, wannan matar da ce wannan mafitsariya ce, mafitsariya ce, ba ta da kunya. Dan gashi abin da ke bari ma aƙalla haya aha, mamakin ƙarancin kunyar wannan mata. Wa sau'ata, wannan magana ta yi muni. Wa sau'ata, magana ta yi muni. Wannan wata irin magana ce da ba daɗin ji. Ta aridu alai nafsa, alaka bi haja, alaka bi haja. Gashi yar Anas tana ta wasau atahu, wasau atahu, a Bukarin take 5000. Ya ce a hadisi mai lamba kaza da kaza, wata mata ta zo tana masa kwarkwasa, ta ce, ya Rasulallahi, ina da buƙatar ka, ko ina da buƙata a gurinka. Annabi ya ce mata, ki je ki tafi wuri kaza, zan zo. Ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace. Wannan haka Baba Impossible ya hakaito, ya ce wannan wai malam ne ya faɗa, in ji wa? In ji malaman maja, Ulama Coalition of Ulama Kangaroo na Kano State. Shine nace Allah sarki. To su malaman nan wai ba sa karantawa ne? Ba su koma Muslim ba da za su ce ba a nuna musu ba? Su tafi Muslim far'i 76, lamba hadisi 2326. Haddasana Abubakar bin Abubakar ibn Abi Shaybata, haddasana Yazid ibn Haruna an Hammad ibn Salmata an Sabitin an Anas. Wannan din ma dai daga Anas. Anna imra'atan kanat fi aqliha shay, wata mata da take da taɗi. Fa qala, tace, ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina da buƙata a wurinka. Fa qala, sai ya ce, ya fulan. Kaga kenan ashe ba malam ba ne ya faɗa, a hadisi ne, a hadisi ne suka rawaita. Kenan kaga in sun ga wannan abin kazanta ne, malam ne ya faɗa, to sanda aka nuna gashi ba malam ba ne ya faɗa ga wurin, to me ya rage maka? Illa wa yusallimu taslima. Kenan kai ma ka yadda kazanta ne, kai ma ka yadda kazanta ne. Amma kai yanzu rigima ka kawai malam ne ya faɗa. To wanda malam din ya karɓa daga wajen su fa, a inda ya karanta din fa, kuma da ya karanta malam shi ko da yake su kwan marubuta tabbatarwa suka yi. Wannan irin gabawa ce, ya lahazil gabawa. Shikenan fa kala sai ce, ya umma fulan, ya uwar wance, unzuri ayyasi kake shi, ki duba duk lungu. A sikkatu jam'in ta shine sikaku. Ka duba duk mu'jamin da kake so na Larabci, duk wanda kake so, duk da dai kai daman ɓangaren bori kake, amma ka duba duk mu'jami da kake so, zaka ga sikka shine sirkukin hanya, lungu a Hausance kenan, lungu. Duk da ku ba kwa so a faɗi ma'ana, sai dai a faɗi lafazi. Lungu shine a sikka, duk tsukakkiyar hanya da aka nema. Hanyar jirgin ƙasa da Larabci suke ce mata, a Larabci zamani suke ce mata a sikkatul hadidiyya, saboda a iya kawai kan inda jirgin zai tafi a iya nan take, ba kamar ta mota ba. A sikkatul hadidiyya. Da haka lungu kenan, kwararo. Ki duba duk lungun da ya miki, zan zo, hatta aqdi laki hajatiki, har in biya miki buƙatar taki. Fa kala ma'aha, sai ya keɓu da ita. Fa kala ma'aha fi ba'di duruki, a sashen wasu hanyoyi, hatta faragat min hajati, hatta gama bukatarta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ce malam ne faɗa, kwarkwasa ce baka gane ba? Tafi Bukari 5120 daidai, ka koma dan ka ji Anas yana ba da labarin ga yarsa.
Ka koma ka je na ba da labarin. Sabitul Bunani ta kuntu inda Anas wa indahu ibnatul lahu, ina wajen Anas a wurin da yarsa. Qala Anas ya shiga ba mu labari ce ja'at imra'atun ila, wata mata wata rana ta zo wajen Annabi, ta aridu alayhi, tana bijirar da ta'aridu ɗin. Me ta'arid ɗin? Kwarkwasar ma ba ku sani ba da Larabci. Ta'aridu ilai alaihi nafsa, faqalat ya Rasulallahi alaka bi hajatun, alaka bi haja, ya Rasulullahi kana da buƙata. To ka gaya mu me alaka bi haja, me laka bi haja? Ina wannan profesan Salisu mara jin tsoron Allah da ya ce wai sai dai ya zo da lafazin shahawa? Me alaka bi haja? Wannan wacce ce hajar? Me buƙatar an ba aure ba? Alaka bi haja. Faqalat bintu Anas, sai bintu Anas tace ma aqalla haya'aha, ma aqalla haya'aha. In ku a yau kun ɗauki abin da wasa, to ku koma can karnonin can alƙurunul ula ɗin. ‘Yar Anas ga ta tana musawa babanta, ma'ana tana nuna wannan abu, wannan matar da ce wannan mafitsariya ce, mafitsariya ce, ba ta da kunya. Dan gashi abin da ke bari, ma aƙalla haya aha, mamakin ƙarancin kunyar wannan mata. Wa sau'ata, wannan magana ta yi muni. Wa sau'ata, magana ta yi muni. Wannan wata irin magana ce da ba daɗin ji. Ta aridu alai nafsa, alaka bi haja, alaka bi haja. Gashi yar Anas tana ta wasau atahu, wasau atahu, a Bukarin take 5120. Dan ku zo ku ce mana wannan kyakkyawan abu ne? Me yasa ita yar Anas ɗin da kai tsaye kamar balangu da wuta ko tsire da wuta ake gaya mata ta fahimci munin abun? Yau kuma mu za ku hana a fahimci munin abun. Gashi tana cewa wasau atahu, wasau atahu. Kala, amma mai Anas ya ce mata? Hiya khairun minki, ai ta fi ki alkhairi. Ragibat fin nabi. Dan Allah a samu gwanin Larabci ya fassara mana ragiba fi. Me ragiba fi a Larabci? Ina magana soyayya ce. Ragiba fi, ragiba fi, gashi nan an ce ragibat fin nabi sallallahu alaihi wasallam fa aradat alaihi nafsaha. Me ragiba? Mun ban muku ku malaman ku fassara mana me ragiba fi din. Ina ma'anarsa soyayya, san abu. Ina ma'anarsa kwaɗayin abu. In yayi ta'addi da fi, in yayi ta'addi da an kuma ya zamto ya ƙabalci ta'addinsa da fi. Me yasa munafikan Allah duk kuka ɓoye kuma zan ku zo ku ce kawai shi ya faɗa? Wannan ba shi ba ne ma'anar da aka faɗa. Eh, ka baka ce sai a nuna maka lafazi. Yanzu ya kyautu a ce wai ga ta, wai ta zo ta samu Annabi ta ce wai ya Rasulullah ina da buƙata a ganka, to kalli je ki duk lungun da ya miki ba. Haba da Allah. Kuma ga ana suna wasa wata wasa wata, ana nuna ma munin abu, kana ce mana ba haka ba. Idan wata magana ce, mu yanda muka sani, idan mace ta zo ta tambayi manzon Allah a kyawawan hadisai, zaka ga manzon Allah idan abun ma ya shafi sha'anin mata, Annabi yana haɗa mace da ƴar uwarta da matarsa, ta gaya mata, ta ba ta amsa. Mu abin da muka sani kenan a gida, shiga gida, haka ma'aiki alaihi salatu wasallam yake. Ya zaka kawo mana ka ce fakala ma'aha, Annabi ya keɓu da ita? Wannan wallahi kazanta ce kuma ƙarya ce. Duk wanda ma ya ce muku kususiya ce, ba za mu bar shi ba, ba za mu kama shi ba, mu ɗauki mu bar nasi, wallahi bai isa ba. Saboda me? Shi kansa Bukarin ya kawo a 2035. Ka koma hadisin wannan mutane biyu sahabban Annabi cikin Ansaru ɗin nan da Annabi ya ko Safiya da daddare, suka gan shi da Safiya, suka yi irin zuruf ɗin nan za su wuce, suna mamakin Annabi da mace. Annabi ya ce ku zo nan, ala rasulikuma, ku dakata, ku ci burki, innaha Safiyatu, mata ta ce wance. A ya Rasulullahi, Allah ya tsare wa. Annabi ce inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam. Shi shaytan yana tsargawa jikin ɗan adam kamar yadda jini yake tsargawa a jijiyoyinsa, haka shaytan yake. Ina tsoron inni aksha an yaqzifa fi qulubikum shaytanu shay'an, ina tsoron kada shaytan ya jefa muku wani abu a zuciya. Su wanda kake cewa sun fi kowa tsarkin, ga Annabi yana cewa ina tsoron ku fahimci kaza. Ya za mu sauke wannan magana? Har Annabi ya bar duniya a wannan yake. A aikace Annabi ya nuna duniya ba zai fa keɓi da wata mata da ba tashi ba. Wannan shine mutuncin manzon Allah, wannan shine ɗabi'ar Annabi. Dan kuma ka zo ka sako mana wata fakala ma a hafi ba'ad durki.
Hatta faragat min hajatiha. Wai har mutum ya zo ya dinga cewa wai shi wannan malam, shi alƙalin muƙabalar wasan kwaikwayo, wai haja wai ba ta zuwa da ma'anar sha'awa, sai dai in kalmar sha'awa ce ta zo. Kana ina? Tuni Larabawa saboda washarsu da faɗan abin da ya shafi al'aura da harkar wato tarawa da iyali, suka mayar da kalmar haja ake ɓe wato mu'amala ta mata. Tun kana ina?